Assalamu alaikum masu kallon mu. Barkamu da warhaka. Barkamu da sake kasancewa tare da ku a cikin shafin labaranmu na yau da kullum. A yau za mu kawo muku wani labari mai cike da alfahari game da fitaccen ɗan wasan ƙwallon ƙafa na Najeriya, Victor Boniface, wanda ya fara buga gasar zakarun Turai, wato Champions League, a karon farko. Wannan labari na musamman zai duba yadda rayuwarsa ta kasance daga biyan naira 30 don kallon Champions League har zuwa yanzu da yake buga gasar da wasan Najeriya Victor Boniface, wanda ke taka leda a ƙungiyar Bayer Leverkusen ta ƙasar Jamus, ya bayyana alfaharinsa da samun damar buga gasar zakarun Turai, wato Champions League, a karon. Boniface ya bayyana cewa a lokacin yana yaro yana biyan naira 30 domin kallon wasan Champions League gidan talabijin. A wata hira da aka yi da shi, Boniface ya ce wannan abu ne mai ban mamaki, duba da cewa a shi da kansa ya bayyana wannan damar a matsayin cikar burinsa da kuma abin alfahari ga shi. Victor Boniface mai shekara 22 ya fara taka leda ne a ƙasar Najeriya kafin daga bisani ya koma Turai, inda ya fice a ƙungiyoyi daban-daban. Ya ce burinsa na buga gasar zakarun Turai ya faru ne ta hanyar jajircewa da sadaukarwa tare da addu'ar samun nasara. Rayuwar Victor Boniface ta zama abin koyi ga matasa da ke da burin zama fitattun 'yan wasa. Daga biyan naira 30 don kallon wasan Champions League har zuwa kasancewa a cikin 'yan wasan da ake kallo a yanzu. Wannan labarin yana nuna muhimmancin haƙuri, aiki tuƙuru da kuma jajircewa wajen cimma burin rayuwa. A wani labarin kuma mai cike da damuwa daga jihar Jigawa, za ku ji yadda wani mai fama da matsalar taɓa hankali ya halaka kansa. Wannan labarin yana nuna yadda matsalar rashin lafiyar ƙwaƙwalwa ke buƙatar ɗaukar matakin gaggawa a cikin al'umma. A jihar Jigawa, wani mutum mai shekara 40 wanda aka bayyana cewa yana fama da matsalar rashin lafiyar ƙwaƙwalwa ya kashe kansa ta hanyar rataya. Rahotanni sun nuna cewa mutumin ya shafa lokaci mai tsawo yana fama da wannan rashin lafiya, amma ba a samu isasshen taimakon lafiya gare shi ba. Wakilan 'yan sanda na jihar sun tabbatar da faruwar lamarin, suna mai cewa mutumin ya kasance yana zaune tare da iyalansa kafin daga bisani aka same shi da gawarsa bayan ya aikata wannan mummunan abu. Wannan abu ya jefa danginsa cikin jimami da alhini, tare da buƙatar ƙarin kulawa ga marasa lafiya da ke fama da irin wannan matsala a jihar. Da matsalar rashin lafiyar ƙwaƙwalwa ta kasance wani abu da ke ƙara fahimta da tasiri a cikin al'umma, amma har yanzu akwai buƙatar ƙarin wayar da kai da kuma tallafin gaggawa ga masu fama da wannan matsalar don kaucewa irin wannan lamarin. Ya ƙara nuna buƙatar gwamnatoci, ƙungiyoyi da ma al'umma baki ɗaya su ƙara himma wajen samar da hanyoyin taimakawa masu fama da matsalar rashin lafiyar ƙwaƙwalwa. Haka zalika, akwai buƙatar a ƙara wayar da kai kan irin tasirin da matsalar rashin lafiyar irin wannan ke da shi ga mutane da kuma muhimmancin samun taimako daga ƙwararru. Mun gode da kasancewa tare da mu a wannan shiri. Kada ku manta, ku danna maɓallin subscribe don samun sabbin labarai daga shafinmu na YouTube. Sai wani.